A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaba Biden ya buƙaci Amurkawa su yayyafa wa zukata ruwa bayan wani ɗan bindiga ya yi yunƙurin halaka tsohon shugaban ƙasar Donald Trump a wani gangami shekaran jiya Asabar. A gefe guda, tsohon shugaban wanda ya nuna ko a jikinsa ya isa Milwaukee, inda ake sa ran za a tabbatar da shi a matsayin ɗan takarar jam'iyyarsa ta Republican. A Najeriya, duk da ikirarin da gwamnatin ƙasar ke yi na samun nasara wajen yaƙi da matsalolin tsaro, har yanzu 'yan bindiga na ci gaba da tarwatsa wasu garuruwa baya-bayan nan a jihar Zamfara.
Gaba ɗaya garin da duke da garin an kore ta. An kashe mutum biyar. Sun ɗauki mace takwas, sun ɗauki namiji biyar, amma sun sako matan, sauran namiji biyar ta hannun. Mata da sauransu suna ta gudu suna barin garin. Mun kuma muna nan dai muna neman kariya ga Allah.
Za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda Firaministan gwamnatin mulkin soja ya kaddamar da wani shirin farfaɗo da ƙasar shekara guda bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum.
Hanyoyin da ya kamata a bi mu fita daga cikin wannan ƙangin, kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasa, almundahana, kyautata rayuwa ta al'umma.
To muna tafa da dukkan waɗannan rahotanni har ma da ƙarin wasu a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Shugaba Biden ya buƙaci Amurkawa su yayyafa wa zukata ruwa bayan wani ɗan bindiga ya yi yunƙurin halaka tsohon shugaban ƙasar Donald Trump a wani gangami a ranar Asabar. A wani jawabi da ya yi daga wato a wani jawabi da ya yi ta gidan talabijin daga babban ofishin shugaban ƙasa na Oval Office, ya ce tashin hankali ba shi da gurbi a Amurka.
We can't allow this violence to be normalized. You know the political record of this country.
Ya ce ba za mu bari wannan ya zama wani abu da aka saba da shi ba, ba shakka siyasa ta ɗau zafi, amma ya kamata a kai zuciya nesa domin siyasa ba aba ce ta a mutu ko a rai ba. Ya ce Amurkawa na fuskantar wata waƙi'a ta jarabawa yayin da ake tunkarar zaɓen ƙasar na watan Nuwamba. Ya buƙaci jama'a su ƙaunaci juna su kuma zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To Donald Trump ɗin ya isa birnin Milwaukee na jihar Wisconsin domin halartar babban taron jam'iyyarsa ta Republican, inda ake sa ran za a tabbatar da shi a hukumance a matsayin ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar da ke tafe. Da yake magana da jaridar Washington Examiner, Mr. Trump ya ce ya sake rubuta baki ɗayan jawabinsa domin kira ga haɗin kan ƙasa maimakon abin da ya shirya yi na sukar manufofin gwamnatin shugaba Biden. Tsohon shugaban ya ce yana son yin amfani da wannan lokaci mai cike da tarihi domin haɗa kan 'yan ƙasar baki ɗaya. Hukumar tsaro ta FBI a Amurkan ta ce ɗan bindigar da ya so kashe tsohon shugaban ƙasar ya yi gaban kansa ne wajen kai wannan hari, ba wai yana aiki ne da wasu ba. Ta ce ya sayi irin zungureriyar bindigar nan ce mai sarrafa kanta da ake kira AR-15 domin aiwatar da shirin nasa. FBI ta ce an sayi bindigar ne bisa doka kuma an gan shi rataye da ita lokacin da aka baro shi daga saman rufin benen da ya harbin a kansa. Matashi ne mai shekara 20 da ake kira Thomas Matthew Crooks. Hukumar ta FBI ta ƙara da cewa an gano wasu bama-bamai a cikin motarsa, ko da yake har yanzu ba a fayyace dalilansa ko wata aƙida ko ma taɓin hankali ne suka angiza shi aiwatar da shirin nasa ba. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yau ne al'ummar Rwanda ke kada ƙuri'a domin zaɓar shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokokin ƙasar, inda ake kyauta zaton shugaba Paul Kagame zai sake samun nasara a karo na huɗu. Ya mamaye kowane sakamakon zaɓe tun lokacin da ya zama shugaban ƙasa a shekara ta 2000, inda yake samun sama da kashi 90 na ƙuri'un da ake kaɗawa.
The last election in 2017, he secured 99% of the vote.
Wakiliyar BBC ta ce a zaɓen baya na shekarar 2017 ya samu kashi 99 cikin ɗari na ƙuri'un da ake kaɗawa, wanda kashi 96 cikin ɗari na waɗanda suka yi rijista suka yi zaɓe. Abin da ya sa manazarta ke ganin a ce kuwa 'yan takara biyu ne kawai aka tabbatar da cewa za su fafata da shi: Frank Habineza na jam'iyyar Democratic Green Party da Mpayimana Philippe, ɗan takara mai zaman kansa, wanda dukkansu sun tsaya da shi a 2017. 'Yan sanda a Somalia sun ce akalla mutane biyar ne suka mutu lokacin da wani ɗan ƙunar baƙin wake ya tayar da wata mota da ke cike da bama-bamai a wajen wani wurin cin abinci mai cike da cunkoso a Mogadishu, babban birnin ƙasar. Wasu da dama kuma sun jikkata.
Lamarin ya faru ne a wata mashaya da ke kusa da fadar shugaban ƙasa lokacin da take cike da wasu matasa, musamman waɗanda ke kallon wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Turai tsakanin Spaniya da kuma Ingila, inda da yawa daga cikinsu suka fantsama kan titi domin tsira da rai. Hotunan wurin sun nuna wuta da hayaƙi sun turnuƙe sararin Subhana. Akwai rahotannin cewa ginin wurin ya rubta ta wani ɓangare. Kawai yanzu dai ba a bayyana ko wane ne ke da alhakin kai harin ba. Ƙungiyar Al-Shabaab ta sha kai hare-hare irin wannan a Mogadishu, babban birnin na Somaliya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tuma sauro, muna sane da ƙorafinku game da matsalar da kuke fuskanta wajen sauraron mu a manhajar TuneIn. Tuni mun sanar da masu manhajar kuma suna duba al'amarin, muna sa ran za a gyara cikin ƙanƙanin lokaci. Amma kada ku manta, za ku iya ci gaba da sauraron mu a shafinmu na intanet bbchausa.com. Yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaba Biden ya buƙaci Amurkawa su yayyafa wa zukata ruwa bayan wani ɗan bindiga ya yi yunƙurin halaka tsohon shugaban ƙasar Donald Trump a wani gangami a ranar Asabar. A wani jawabi da ya yi ta gidan talabijin daga babban ofishin shugaban ƙasa na Oval Office, ya ce tashin hankali ba shi da wani gurbi a Amurka. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A lokacin da yake gabatar da jawabin, shugaban na Amurka Joe Biden ya jero misalan rikicin da aka taɓa fuskanta a ƙasar, ciki har da kutsen da magoya bayan Trump suka yi a majalisar ƙasar, inda ya gargaɗin cewar bai kamata fagen siyasa ya zama wajen faɗa ba. Ya kuma bayyana cewar bai kamata a bar rikici ko tarzoma su sami gindin zama ba a Amurka.
My fellow Americans, I want to speak to you tonight about the need for us to lower the temperature in our politics.
'Yan uwana Amurkawa, ina son in muku magana kan mahimmancin rage zafin adawar siyasa. Mu tuna cewar akan samu saɓanin ra'ayi ko akasin haka. Maƙota muke, abokai, kuma abokan aiki. Mafi mahimmanci kuma shine mu Amurkawa ne. Abin da ya faru a ranar Asabar na harin da aka kai kan Donald Trump a Pennsylvania ya kamata ya sa mu mu sake komawa baya, mu yi duba na tsanaki kan yadda muke tafiya tare da samar da yadda za mu kawo ci gaba da gyara. Har ila yau, Mr. Biden ya ce Amurka na fuskantar jarabawa gabanin zaɓen da za a gudanar a watan Nuwamba mai zuwa. Haka kuma shugaba Biden ya ce za a hanzarta bincike da ake yi kan yunkurin halaka Trump da ya faru a wajen yaƙin neman zabensa a shekarun jiya Asabar.
Rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana kenan. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta ba da umarnin a gudanar da cikakken bincike akan musabbabin rushewar ginin makarantar nan ta St. Academy da ke Plateau, wanda ya sanadin mutuwar mutane 22. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ma'aikatan jinya a jihar ke cewa an sallami mutane 81 cikin waɗanda suka jikkata, inda har yanzu akwai sauran mutane 58 da ke jinya a asibitoci daban-daban. Lamarin dai ya yi matuƙar janyo kaɗuwa ga al'umma, inda wasu jaridu ke cewa an samu rahoton wani mutum da matarsa sun haɗe zuciya sun mutu sakamakon rasa 'ya'yansu uku da suka yi a makarantar. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Mazauna unguwar ta Busa Buji da ke karamar hukumar Jos ta Arewa na ci gaba da jimamin wannan mummunan ibtila'i da ya afka musu. Wasu iyayen ɗaliban da ke jinya a asibiti sun bayyana kaduwarsu a lokacin da lamarin ya auku, kuma sun buƙaci a ɗauki matakai domin kiyaye aukuwar bala'o'i irin wannan.
Sunana Ali Salisu Suleiman Usman. To abu dai ka san Allah ya aiko abu haka za a karɓe shi da hannu biyu. Idan mun je gurin nan in fact sai ka ce garin ma gaba ɗaya ya koma can idan jama'a kowa ya haɗu a gurin, ba maganan addini kaza, ba maganan kabila kaza, kowa yana ba wa ɗan uwansa taimako wanda za a samu a kuɓutar da nashi da yake cikin wannan gini. Mutum da ba mu ji daɗin abin da ya faru ba, amma dole mu karɓe shi haka. Allah ya taimake mu, abu ya faru, Allah ya kuɓutar da yaran mu, waɗansu kuma sun rasa rayukansu. Mun zo asibiti nan tun ranar Friday da muka zo, muna buƙatar don Allah kulawan nan da ake mana alƙawarin za a yi mana, a yi mana. Don Allah ya gaggauta zuwa a kawo mana ɗauki har mu samu yaran nan samu sauƙi su koma gidajensu.
Rana oke mu gaskiya lokacin da abun ya faru ne kam gaskiya ni ma a gigice na nake da ya giya mu. Da na zo wurin kawai ina jin kukan yara kamar mu ko mun shiga wurin muna ciki da yara, ni kuma ban jin nawa ba tukuna lokacin. Da na zo school din gaskiya ni kuma Abun da na gani ba abun da kaman fim ne ba. Ni ba ina ce a ƙarami abu ne. A sha abun ba abun wasa ba.
Jami'an bayar da agajin gaggawa da suka taimaka wurin ceto ɗalibai da malaman da ke makarantar a lokacin da lamarin ya faru sun bayyana cewa har yanzu ana ƙoƙarin tattara bayanai kan duk waɗanda lamarin ya shafa domin a samu sahihan alƙaluma da za su taimaka wajen ci gaba da kula da waɗanda ke jinya da kuma waɗanda suka rasa 'yan uwansu. Nuruddin Hussaini Magaji shine sakataren ƙungiyar bayar da agajin gaggawa ta Red Cross reshen jihar Filato. Ya kuma bayyana cewa ƙungiyar tana kan bibiyar majinyatan domin tabbatar da halin da suke ciki.
Muna zuwa asibitoci wayanda suka rage suna asibiti, muna ƙara duba su, sannan akwai mutum biyu da har yau 'yan uwansu suna neman su, muke so mu tabbatar da cewa a ina suke a cikinsu.
Sai na iya yiwuwa wayannan mutane biyun har yanzu suna nan a ƙarƙashin baraguzan ginin?
A'a, wajen baraguzan gini kan an riga an gama aiki a wurin, so ba za mu iya cewa yanzu suna ƙarƙashin baraguzan ginin ba. Sai dai da yake kasan a cikin gawawwaki da ake ɗauka akwai waɗanda ba za ka iya gane kamanninsu ba saboda gini da nauyin gini da ya faɗo musu.
To ana da masaniya kan meye musabbabin rugujewar wannan gini?
To a har yanzu dai akwai hukumomi da suna ta bincike a kai, to bara mu riga malam masallaci ba. A mun san cewa dai a kwanakin nan an sami mamakon ruwa na kimanin kwana 3, abinda za mu iya cewa kenan akan wannan ginin.
A halin kuma da ake ciki yanzu, gwamna Caleb Mutfwang ya ayyana zama makoki na kwanaki 3 a jihar bayan ya ziyarci waɗanda abin ya shafa. Gwamnatin jihar ta kuma bayar da umarnin rufe makarantar cikin gaggawa. Ibrahim Yusuf Muhammad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga jihar Filato yanzu kuma bari mu je jihar Zamfara, can ma dai kan batun rasa rayukan. Inda rahotanni ke cewa wasu 'yan bindiga sun kashe akalla mutane biyar tare da yin awon gaba da ƙarin wasu mutum biyar ɗin. 'Yan bindigar sun kai harin ne a garin Maguru da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda a daren ranar Asabar zuwa safiyar jiya Lahadi. Ga rahoton Abdu Halilu.
A game da wannan hari na garin Maguru, wani mazaunin garin ya sanar da ni cewa 'yan bindiga sun ci gaba da yin garkuwa da wasu mutane bayan kore dukkan ilahirin dabbobin ƙauyen. Ga kuma ƙarin bayanin da ya mini a kai.
Gaskiya wanda ya faru ka gana ne gaba ɗaya garin ga duke da garin an kore ta. An kashe mutum biyar. Sun doki mace takwas, sun doki namiji biyar, amma sun sako matan, sauran namiji biyar ta hannunsu.
Zuwa yanzu wane yanayi ake a ciki?
Ga sunan dai mata da sauransu suna ta gudu suna barin garin, mu kuma muna nan dai muna neman kariya ga Allah. Wani sati zan suna koro shanu sun karabo sun ka wuce, suna yadan muna yadan su wuce marka sun ka wuce. Da sati sake dawowa akwai wasu yara masu zuwa unguwa da sun ka dawo suna kira dan sun ka bugo waya ga mutane sun zo sun sake dawowa a tare sun ce kula da su tunda ba su ba mu ba su ba. Daga cikin yaran waɗannan kana unguwa sai sun ka zuwa suna harbin su. Da suka ne bayan sun wuce sai sun ka shanu sun yi nisa da shanu sai sun ka sake dawowa da ba sun ka shigo nan yaran sai harbi sun dawo ta sola suna ɗori cikin haske sai zo ya harbi ya halbe yaro duka kai. Abin da ya halba yaro huɗu, amma waɗanda duk suna nan da rayuwarsu, amma waɗanda sun ranar Allah masa rasuwa. Sai gashi sati ya kiyo sai ga sun shigo gari.
A cikin garin dami-dami suka taɓa?
Da shanu da tumaki su ne sun ka taɓa.
Kamar shanu nawa, tumaki nawa?
Malam, shanu da garin gaba su karguwa tsakanin da Allah ba a iya gane kowane sun ka ɗauka. Tun da yanzu kana ganin yanzu akalla bisa wadda ta dawo na an ka dawo sai ta kai guda 50. Sannan yanzu wanda bai gana shi ba ga kasa uku kashi biyu ba su gana su ba.
Kamar akwai jami'an tsaro a wannan yanki naku?
Ba mu da jami'an tsaro, kuma ga wani ne bakin gwargwadon hali kowa to da makami ne ga hannu kuma sai kakkara garin mu Allah ya sa ko da suna sa da muna nan muna bakin gwargwadon mu insha Allah.
Daga ɓangaren hukumar jihar ta Zamfara da na tuntuɓa, kakakin 'yan sandan Najeriya a jihar ta Zamfara ya sanar da ni cewa suna kan bincike kafin su tabbatar mani da mutanen da ake cewa ana garkuwa da su da kuma waɗanda aka kashan. To amma sun samu rahoton cewa 'yan bindiga sun yi awon gaba da dabbobi masu ɗumbin yawa. Kuma yanzu haka haɗakar jami'an tsaro na ƙoƙarin ƙwato dabbobin daga hannun 'yan bindigar. A game da hare-hare da 'yan bindiga ke kaiwa a wasu ƙauyuka na wannan jiha ta Zamfara, hukumomi na cewa suna yi bakin ƙoƙarinsu domin ganin lamarin ya kasance tarihi. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To ita kuwa wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna Justice for Peace ta yi gargaɗin cewa jihar Sokoto mai makwabtaka da jihar Zamfaran na iya fuskantar matsalar abinci idan har ba a ɗauki matakan gaggawa wajen shawo kan matsalar tsaro ba.
Noman babu shi domin kasan gabacin Sokoto shi ka samar da kashi 80% na abincin da ake nomawa jihar Sokoto. Gwamnati ta san cewa dai akwai ƙalubale kuma akwai barazana ta hulka abinci. Ba wai alƙalumma ba ne waɗanda muka ƙaga. Alƙalumma ne waɗanda ka gamsu da su, an ka yarda da su. Yanki ya zama babu ilimi, yanki ya zama babu kiwo, babu noma yankin. Ainihin wuraren da mutane suka mallaka cikin kashi 100 suna zaune ba su babu al'ummomi kashi 70 cikin al'ummar na gabacin Sokoto babu su.
To sai ku kasance da mu a shirinmu na hantsi don jin ƙarin bayani. To yanzu haka a jihar Sokoton agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata daidai, haka abin yake a Maradi da ke jamhuriyar Nijar. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farkon shirin kun ji cewa tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya isa birnin Milwaukee na jihar Wisconsin don tabbatar da shi a matsayin ɗan takara na jam'iyyarsa ta Republican bayan tsallake rijiya da baya a wani yunkurin halaka shi. Tuma sauro, muna sanar da korafinku game da matsalar da kuke fuskanta wajen sauraron mu a manhajar TuneIn. Mun sanar da masu manhajar kuma suna duba wannan al'amari. Muna sa ran za a gyara cikin ƙanƙanin lokaci, amma kada ku manta za ku iya ci gaba da sauraron mu a shafinmu na bbchausa.com. Yanzu kuma bari mu je jamhuriyar Nijar, inda Prime Minister gwamnatin riƙon ƙwarya Ali Muhammad Lamine Zeine ya ƙaddamar da wani shiri da ya kira da hangen nesa na shugaban majalisar mulkin sojin ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani domin fidda ƙasar ta Nijar daga mugun halin da take ciki shekara guda bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Wannan shiri dai ya ƙunshi manyan manufofi guda huɗu da suka hada da tsaro da haɗin kan al'umma da shugabanci na gari da bunƙasa tattalin arziki da kuma gyara zamantakewa. Kamar yadda za ku ji a rahoton Cima'ila Isufu.
Yayin wani taro na manema labarai ne Firaministan riƙon ƙwaryar Muhammad Ali Lamine Zeine ya yi tuni ga 'yan ƙasar kan hangen na shugaban majalisar mulkin sojan CNSP Janar Abdurrahman Tchiani. Shirin da inji Firaminista Lamine Zeine ya fara aiki tun daga ranar 26 ga watan Yulin 2023. Wannan shiri ko hangen nesa shiri ne da aka fayyace a cikin wani kundi mai suna Don Niger. Firaministan ya gabatar wa al'ummar ƙasar kafin fitar raskwana ko bita ayyukan shekara ɗaya na shugaban majalisar CNSP. Firaministan ya yi bayani kan waɗannan fannoni guda huɗu yana cewa.
Hanyoyin da ya kamata a bi mu fita daga cikin wannan ƙangin. Da farko shine kwanciyar hankali da lafiya da zaman lafiya a ƙasa. Na biyu, aiki da ya cancanta a yi, a kiyaye duk wasu abubuwa da za su kai mu rubda ciki da kayan al'umma. Almundahana da tsosa alƙaloli da aka gani a can baya, Allah ya taimake mu mu maida su can gefe a yi aiki tsakani da Allah. Na uku shine ayyuka bisa da abin da ya shafi arziki na cikin ƙasa. Mu yi aikinmu da kanmu tunda Allah ya ba mu arziki ba kaɗan ba. Na huɗu shine kuma abin da ya cancanta da kyautata rayuwa ta al'umma.
Matakin da Alhaji Usaini Abubakar, mamba a ƙungiyar Mouvement Wangarai, ke cewa ya dace.
Wannan hange na president da wannan ƙudurori da ake so a ɗauka na duka da ƙasa ce ake ma, ai ba kansu ba ne suke ma, inda kansu ne suke yi da yanzu an gani kowa ya sa abin da ake nan gayi ƙasar nan. Kuma duk wannan iko da ake yi a hili ne ake komi da komi, ba abun da ake ɓoyewa, ba irin ikon nan ne na da na 'yan siyasa ba, duk abun da ake sai a ɓoye daga su sai su ɗauki matakan iri-iri wanda 'yan ƙasa san da su ba na sai da ƙasa. Mai duka wanda suke ɗauka a yanzu bisa ga tahiyar ƙasa ne, kuma don saboda ƙasa ta ci gaba ne. Wannan tahiya ai kowa ya san tana nan kyawu, 'yan ƙasa sun ba da haɗin kai har yanzu kuma suna cikin ba da haɗin kai, tahiya sai kyawu take yi.
Ko da yake Muhammadu Sahanin, wani matashin ɗan siyasa mai goyon bayan hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, na ganin sun riga sun durƙusar da ƙasar, inda ya ba da shawara kan mafita.
Wannan hituwa wanda Lamine Zeine ya yi, ko shakka babu yana tabbatar mu da cewa da waɗannan mutanen ba su ganin girman ma 'yan Nijar. Saboda kuɗi ba idan kun kai la'akari bisa abubuwan da duk sun ka faɗi cewa da wanda za su mai da hankali bisa gare su yau a tsawon shekara guda, kan ma mu je bisa sauran a kaco kuma a diba mu bisa kai ga tsarokin nan da tattalin arziki wanne suka yi. Yau kowa ya san irin halin da sun ka saka ƙasar mu ya zamanto hali ne na juyayi. Kai.
Su san da cewar da ba su ciwo Nijar yaƙi ba, amana ce suka ce na 'yan Nijar, kuma amana ce na zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Alhaji Bazoum Muhammad, wanda wannan garkuwa da suke yi da shi su kuma Allah ya yi garkuwa da su, kuma Allah ya garkuwa da ƙasar gaba ɗaya. Mahita shi ne su gaugauta sakin ragamar ƙasar nan don saboda ƙasar nan ta samu lahiya.
Firaministan ya kuma nuna yadda za a sake dawo da haɗin gwiwar tattalin arziki da hada-hadar kuɗi tsakanin ƙasa da ƙasa tare da dukkan abokanan hulɗa waɗanda ya ce tuni sun riga sun dawo.
Rahoton da Cimaila Isufu ta haɗa mana kenan. Ta yanzu kuma bari mu je ga fannin lafiya. Inda Hukumar Lafiya ta Duniya WHO da kuma Gidauniyar Tallafawa Ƙananan Yara ta Majalisar Ɗinkin Duniyar UNICEF suka ce aikin yi wa yara rigakafi a duniya ya cije a shekara ta 2023, abin da ya sa aka ƙara sabon yara miliyan 2.700 da ko dai ba a yi wa rigakafin samsam ba ko kuma ba a yi musu cikakkiya ba. Hukumomin biyu dai sun bayyana hakan ne a cikin wani rahoton haɗin gwiwa da suka fitar a yau. Ga ƙarin bayani a rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A cewar sakamakon bincike-binciken da waɗannan hukumomin biyu suka yi, adadin yaran da aka yi wa rigakafin cutukan mashaƙo da tsinkau-tsinkau wato tetanus da kuma tarin fuka har sau uku a shekara ta 2023 ya tsaya ne a miliyan 108, wato kashi 84 bisa ɗari na waɗanda ya kamata a yi wa. Sai dai kuma adadin waɗanda ba a yi wa rigakafin ko sau ɗaya ba ya ƙaru daga miliyan 13.900 a shekara ta 2022 zuwa miliyan 14.500 a bara ɗin. Rahoton ya ƙara da cewa fiye da rabin yaran da ba a yi wa rigakafin ba na zaune ne a ƙasashe 31 waɗanda ko dai tsarin kiwon lafiyar suke da rauni ko suke fama da rikici ko kuma suke cikin talauci, abin da ke sa yaran cikin barazanar kamuwa da cutukan da ake iya karewa saboda katsewar ayyukan kiwon lafiya ko rashin hanyar samun tsaro da cimaka da kuma hanyoyin kula da lafiya. Bugu da ƙari, in ji rahoton, akwai yara miliyan 6.5 da ba su kammala rigakafin cutukan uku ba, abin da wajibi ne wajen kare lafiyarsu a lokacin jarinta da kuma yarintarsu. WHO da UNICEF suka ce hakan ya nuna cewa har yanzu aikin yi wa yara rigakafi a matakin duniya bai koma yadda yake ba gabanin ɓullar cutar corona a shekara ta 2019. A cewar babbar daraktar gidauniyar UNICEF, Catherine Russell, rufe wannan giɓin rigakafin na buƙatar sa hannun kowa da kowa a duniya. Kamar gwamnatoci da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da kuma shugabanni, waɗanda su ya kamata su samar da kuɗaɗe da kayan aiki don gyara tsarin kiwon lafiya a matakin farko. Su kuma ma'aikata su tabbatar da cewa an yi wa kowane yaro rigakafi da kuma tabbatar da an ƙarfafa tsarin kiwon lafiya ga baki ɗayansa. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma bari mu je ga labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
Tawagar Spaniya ta zama ta farko da ta lashe kofin nahiyar Turai karo na huɗu a tarihi bayan da ta doke Ingila 2-1 a jiya birnin Berlin. Ta fara ɗaukar kofin 1964 da 2008 da 2012 da kuma yanzu a Euro 2024, wadda ta yi nasara a dukkan wasa shida da ta buga a bana da cin ƙwallo 15 aka zira mata huɗu a raga. Da yake wannan ci gasa ta 17 da aka kammala, Spaniya tana da kofi huɗu, sai Jamus mai uku da Italiya da Faransa da kowace ke da BBC masu daidai. Ingila bata taba ɗaukar kofin ba, kuma tun kan wasan jiya kocin tawagar Ingila Gareth Southgate ya ce ya yarda da kafa tarihi. Southgate ya zama na farko da ya ja ragamar tawagar Ingila zuwa wasan ƙarshe karo biyu a jere a gasar cin kofin nahiyar Turan. Daban da Ingila ta ɗauki wani babban kofi tun na duniya 1966 a Wembley.
I'm not a believer in fairy tales.
But I am a believer in dreams.
Ni ba na yarda da tatsuniya, amma na yarda da buri. Muna da babban buri a zuciyarmu, ya kamata mu tabbatar da wannan burin namu. Manchester United ta kammala ɗaukar ɗan wasan tawagar Netherlands da Bologna Joshua Zirkzee. Tuni mai shekara 33 ya saka hannu kan kunshin kwantiragin kaka 5 a Old Trafford da cewa za a iya tsawaita masa wata 12 don ya taka rawar gani. Zirkzee ya zama na farko da United ta ɗauka tun bayan da Sir Jim Ratcliffe ya mallaki wani kaso mai tsoka a United a cikin Disambar 2023. Erik ten Hag ya bayyana 'yan wasa 25 da Manchester United ta je buga wasan sada zumunta da Rosenborg a yau Litinin. United za ta buga wasan sada zumunta a Norway, daga nan ta je Amurka buga atisayen shirin tunkara kakar bana. Idan na fada ƙwallon tennis kuwa, Carlos Alcaraz ya kare kofinsa na Wimbledon Open mai ɗan karan farin jini bayan da ajiya ya caskara Novak Djokovic da cin 6-2 da wata 6-2 da kuma 7-6. Ɗan ƙasar Spaniya ya nasara cikin awa 2 da minti 27, yanzu yana da Wimbledon biyu da US Open da kuma French Open. Ya lashe manyan kofi uku daga biyar baya. Ya bi son Boyan Bog da Boris Becker da Mats Wilander a matakin waɗanda suka lashe kofi huɗu suna da shekara ƙasa da 21.
To a gaida Muhammad Abdu, kuma zai dawo a shirinmu na hantsi da cikakkun labaran wasannin. A Kenya, zanga-zangar da matasa suka yi ta nuna adawa da shirin ƙara haraji ta zama wani gargaɗi ga majami'un cocin ƙasar. Matasan masu zanga-zangar da aka fi sani da Gen Z ko a ce 'yan bana bakwai sun zargi cocin da haɗa kai da gwamnati, sun kuma soki malamai da zama 'yan koren gwamnatin. Matasan dai sun girgiza gwamnatin Kenya da shi kansa shugaban ƙasar William Ruto. Ga fasirar rahoton Barbara Plett Usher.
Ɗaruruwan matasa ne suka yi dafifi a cikin Basilika, wani wajen bauta mai tsarki, a yammacin ranar Lahadin da ta gabata. Shugabannin ɗariƙar Katolika ne suka shirya wannan taro na musamman don matasa daga jami'un Nairobi, tare da girmama waɗanda 'yan sanda suka kashe a cikin zanga-zangar ƙin amincewa da sanya hannu kan ƙudurin doka ta kuɗin haraji a ƙasar.
We pray for the soul of Brian Ramayan Kasiano.
Gangamin ya mayar da martani wanda ke kalubalantar cocin. Makonni kaɗan da suka gabata an katse taron jama'ar na rera waƙoƙi daga Basilika, wata zanga-zanga da ba a taɓa ganin irinta da ta fito daga matasa ba. Matasa sun ji cewa cocin bai goyi bayan fafutukarsu kan ƙin amincewa a sanya hannu kan ƙudurin dokar haraji ba. Yanzu Bishop Simon Kamomoe ya ce an ji su.
We would like to renew our commitment in serving you.
Muna son mu sabunta alkawarinmu na yi muku hidima. Za mu iya yin kuskure. Allah ya gafarta mana a matsayinmu na 'yan ikkilisiya, ko a gaban Allah mun ɓata muku rai. Allah ya gafarta muna.
May God forgive us.
To amma kuna tsammanin majami'ar tana ɗaukar ku da muhimmanci?
I feel like for the first time, the church is realizing that the young people are serious.
Ina jin kamar a karon farko, cocin ta gane matasan da gaske suke, kuma ina jin cocin bata kasance tare da mu ba. Matasan a zahiri sun jajirce, sun kawo sakamako fiye da yadda majami'a ta kawo. Kuma muna iya jin shugaban ƙasa yana ɗaukar matasan da muhimmanci fiye da yadda ya ɗauki limaman cocin da muhimmanci.
Hasali ma dai wasu ƙungiyoyin coci-coci sun nuna adawa da dokar harajin. To amma kuma masu zanga-zangar da suka fito kan tituna ne suka tilastawa shugaba William Ruto ya yi amai kuma ya lashe. Kuma ba wannan ba ne kawai. Suna yin Allah wadai da abin da suke gani a matsayin kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin shugabannin addini da na siyasa.
We believe the president is buying the church. He'll always use the church as his vessel.
Mun yi imanin cewa shugaban ƙasa yakan saye bakin limaman coci ne, koyaushe zai yi amfani da wannan kafa a zaman samun tsira. Ana ganin shugabannin coci na riƙe ambulan-ambulan da suka karɓa daga shugabanni da manyan sakatarorin gwamnati na dindindin. Yanzu lokaci ya yi na kawo sauyi.
50,000, 100, 200.
Sauyi ɗaya da suka nema kuma suka samu shine ƙarshen wannan ƙuduri. Ana jin 'yan siyasa suna burgar ba da maƙudan kuɗi ga coci.
1 million shillings.
A nan ne ɗan majalisar dokokin ƙasar ya miƙa jakunkuna cike da kuɗi. Irin wannan gudunmuwar na iya sayan tasirin siyasa ko zanga-zangar da matasa suka shirya. Masu zanga-zangar Generation Z sun shirya don dakatar da wannan, kuma shugaba Ruto ya ce matasan suna kan turba daidaitacciya.